Kaga wannan ba daidai ba ne. Irin waɗannan ne aka samu wata wai ta bokarariya. Wai ita wai ta bokare, ba wani namiji da ya isa ta mai biyayya. Ta ringa ce mutane maza azzalimai. Me wannan abin da ake so shine a lalata aure. In ba aure dole za a yi zina. Ko babban abin da ya sa ka fahimta shine da lokacin da ake yan mata aure shekara 12, 13, 14, 15, sai ka tara yan mata 1000, baka samu wasu taɓa yin zina sau ɗaya ba. Kai wata ka samu namiji ya taɓa taɓa taka ba taɓa samu ba. Amma yanzu da ake barin yara ƙanana ne fa, yan 25 wai yara ne. Yarinya 8 25 wai yarinya ce. Ba aure. To in wasu sun yi wa 'ya'yansu tarbiyya sun kai 25, sun kai 30 ba su yi wani abu ba, to wani fa ba zai iya ba. Dan ka san yana daga cikin babban abin da ke rusa tarbiyya shine talauci. Shi yasa in Allah ya ka talaka baka da ko sisi, yarka na tasowa shekara 15, 16, 17, yi mata aure. Domin ba za ka iya ɗaukan takalifin rayuwarta har ta karatu, har ta kaza, har ta kaza, ba za ka iya ba. To daga baya kuma aka samu wata, ita wata ce bata ga amfanin aure ba. A lokacin malamai suka ce mata raddi. Ni ban so ya mata raddi ba. Ita tafi kowa sanin amfanin aure. Dalili ga ta nan an haife ta a cikin aure. Ai da gaske take aure bai da amfani, sai ta yi wa iyayenta Allah ya isa da suka haife ta a cikin aure. Me yasa ba su je sun yi zina sun haife ta ba? A nan za mu ga tana rigima inda ba ta yarda da aure ba. Ko kuma ta daina haɗa sunan babanta da nata. Amma aure ita ya fara rufawa asiri har take samun bakin da za ta zo ta yi magana a cikin mutane. Ka kaddara ba ta da uba ta zo ta yi wannan magana, dan Allah ba ta sha mamaki ba? A shawara rufa mata asiri. Kuma babban dalilin ta na biyu, ta ɗauko ta rayuwa mai tsada. Duk wani mutum mai hankali, mai tunani, ko yana da kuɗi ba zai aure ta ba. Domin akwai ƙananan yara da ba su shekara 25 ba, sun fi ta kyau, sun fi ta ilimi, sun fi ta hankali, sun fi ta tunani, sun fi ta tarbiyya. Sai ka je ka aure irin wannan ka zauna lafiya. Amma na ta zama exposed, ta rungumi wannan, ta hau jirgi, ta yi lilo da wane, ta yi kaza da wannan. To kai waye kaza ka je ka ɗebo irin wannan? To da haka kullum abin da ake cewa ba wai ba a san mutane su haifi ƴaƴa da yawa ba ko su auri mata da yawa ba, a'a, abin da ake so shine tarbiyya. In ka san ba za ka iya tarbiyya ba, to ka haifi iya ƴaƴan da za ka iya musu tarbiyya. Ci da sha wannan duk wanda zai zo duniya Allah ya ajiye mai abin da zai ci da sha da sauransu. Amma shin za ka iya musu tarbiyya su zama mutanen kirki, zama masu amfani a cikin society? Wannan shine abin dubawa. Ka san shi ba wuce abin da iya sai je majalisa, mata na uku, mata na huɗu, ƴaƴa na 25. Amma baya ba su abinci, baya ba su tara, ba sa makaranta, ba sa komai, sun zama society bala'i. Wannan yayin mai amfani su? Wanda guda biyu kyawawa wanda suka yi karatun addini, suka yi na boko, suke da tarbiyya, waɗannan sun fi amfani. Allah shirya da mu. Siyamu aksaril muharrami, azumtar kwanaki mafiya yawa a cikin al-muharram. Shi ma wannan abu ne mai kyau, kamar yadda yake cikin Muslim da Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi. Daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, afdalus siyami ba'da Ramadan shahrullahi al-muharram, wa afdalus salati ba'da al-faridati salatul layli. A wannan hadisin na Abu Hurairah, manzo Allah sallama yake mafi falalar azumi bayan watan Ramadan shine azumi a cikin watan al-Muharram. In dai ba a cikin Ramadan ba, to azumi a cikin al-Muharram ya fi kowanne. Sannan mafi falalar sallah bayan sallar farilla shine sallah cikin dare. A ringa tashi cikin dare ana sallah. Bai kamata a ce musulmi baya sallah cikin dare, baya karatun Qur'ani cikin dare ba. Wai suka ce ma wai idan kana so ka yi ka zama wani, to ka ringa amfani da dare. Shi sa za ga manyan mutane da ke su in za su mitin cikin dare suke mitin. Duk makircin siyasa da gana kulla cikin dare ne, daga 12 ne zuwa asuba ana ake kulla duk wani irin makirci. To cikin dare a lokacin ake kulle kulle, kai kuma ka tashi kana gana da Ubangiji, kaga Allah zai baka kariya, Allah zai baka abin da kake buƙata.
Shi yasa wani ya ce wa man nama kullal layli tarkan li wurdihi fakabbir alayhi arba'an limamati. Wani mutumin da ana yin sallar isha zai je kwanta, ba zai tashi ba sai an yi asalatu, ya zo ya rakatal fajr ayi sallar asuba da shi. Yace wannan gawa ne, kuma ya kabbara guda huɗu. Don da ya zama hada halu, don da ya kasance haka ne halinsa, to wannan kuma ya kabbara. Ba zai tashi ƙarfe 3n dare, ƙarfe 4 ba, ya yi sallah, ya karatun Qur'ani, ya addu'a. Daidai lokacin da Allah yake cewa wa zai nemi gafara in gafarta mai, wa zai nemi rahama masa, waye yake da buƙata in biya masa, kai kuma lokacin kana barci. Ina tabbatar ma da gwamna ne aka ce zai zo gidanku ƙarfe 3n dare, wallahi sai ka tashi 2:30. 2:30 za ka tashi. Asalin lalle akwai samuwa yau. Ga ubangijin gwamna da ya ba gwamna gwamna, kai ma zai iya ba gwamnan nan, ka tashi ka roƙe shi ba ka roƙe shi ba. Wanda ya ce la tas'alanna bunayya adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu, Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adam hina yus'alu yaghdabu. Ka daina roƙon ɗan adam, ka roƙi wanda ƙofarsa ba ta kulli, ba a kulle ta, shine Allah. Shi Allah in ba a roƙonsa fushi yake yi, an gane? Amma shi kuma ɗan adam ne, in ana roƙonsa zai fushi. Ko mahaifinka ne, ka gwada ka je yau ka roƙe shi 50,000, gobe ka tafi 100,000, jibi ka je 10,000, Allah ki wasa sun faɗa kan 10,000 nan ka fa matsa mu, kai kullun a baka, kullun a baka. To shi kuma Allah so yake kullun ka roƙa ya baka. Lokacin da zai baka kuma ka kira je ka roƙe shi. Sai ga mutum ya zo yana cewa talauci ya dame shi, kuma baya sallar dare, baya azumin nafila. To ta zaka fita? Kai sallah da daddare ka roƙi Allah ya baka kuɗi, Allah zai baka kuɗi. Wata rana na taɓa da labarin nan, ina da buƙatar kuɗi 100,000. Na tashi da daddare sai ne sallah, na roƙi Allah ya bani 100,000. Na zo da safe ina rubuta wani program da zan yi a rediyo. Kawai sai na ga wayata ta haske. Wayata tana haske, ina dubawa sai na ga 200,000. Kaga aya lokacin godiya ya kamata ne. Sai na je ina cewa ina ma miliyan 20 na roƙa. Kaga da 40 zan samu. Kaga da 40 zan samu. Allah ya sa mu dace. A ringa murar cikin dare ana sallah. A ringa murar dare. Hatta wannan azzaluman na Najeriya, in muna so mu fi ƙarfin su ne mu tashi cikin dare mu haɗa su da Allah. Duk wata hanya da za mu ‘yanta kanmu, wallahi sun toshe ta. Dan so kake ka canja gwamnati, to ta ya za ka canja gwamnati? Wannan jam'iyya an sa mata shari'a, wannan an sa mata shari'a. Kaga da ƙarshe ko kunci kila za a amfani da wannan shari'a kuma kwaci. Amma muna kallo za a kashe mana mutane, muna kallo za a yi matan mu fyaɗe, muna kallo za a haɗa 'yan uwanmu noma, muna kallo za a yi kaza. Wai saboda tsabagen shari a Najeriya, wai aka samu ma'aikata ba, wai presidential foreign ko investment ne ko intervention ne council ko promotion council aka same ta, ma'aikata ce. Abinda zai baku mamaki, an yi budget da ma'aikatar, tana da ma'aikata, tana da office a Federal Secretariat, tana da account a CBN. Wai amma saboda renin hankali gwamnati ta fitar cewa ba ta san da ita ba. To gwamnati da suke cewa ba san da ita ba, to suna fooling kansu ne. Domin wani wace irin gwamnati ce a sa abu a budget, a budget ba aka sa abu, suna da ma'aikata ana biyan su, suna da account a CBN, duk wani suna da office a Federal Secretariat, suna da shugaba, amma gwamnati ta fitar cewa wai ba a san wannan ba. To dan Allah, ƙasar da ta kai wannan halin, wannan in dai ba mu tashi da gaske ba kuma mu haɗa da addu'a, ta za mu maganin su? Ta za mu maganin su? A garin na fa aka samu wanda ya riƙe mukami ya je gina gidaje wajen guda 500 a Abuja, wajen nasa ne. Wani aiki ya samu wannan kuɗi? Gidaje ba su kai 500 ba, wanda yake ƙasa da miliyan 500, amma wajen nasa ne. To waɗannan matsalolin da muke ciki, ga talauci, ga fatara, kuma wannan talauci ba Allah ne ya ɗora mana ba, wasu azzalumai muka samu suka ɗora mana shi.
Ba talaucin gaske ba ne. Najeriya ƙasa ce mai arziki. In ba dan muna da arziki ba, waɗansu ba aka zo ana tuhuma akan kuɗi tiriliyan 210, mutum uku. Ana tuhumar su akan ya aka yi da tiriliyan 210. Kai, an ajiye kuɗin kamfen biliyan 800 ma an neme su an rasa a Najeriya. Biliyan 800 ba an neme su an rasa. To amma a tare da wannan, wai ba ma tashi cikin dare mu sallah, mu roƙi Allah, mu ce ya Ubangiji, an zalunce mu, ka saka mana. To wannan al'ummar ce kake tunanin za ta iya tattala ƙuri'a ta je ta maganin waɗannan azzaluman? Wannan al'ummar, abin da gashi ma a cikin gidanmu za mu ba wanda ya san mun yi mun kasa, balle wanda za a iya tare mu. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah, mu yi addu'a. Lalle mu koma ga Allah. Azumi na biyar, siyamu akthari Sha'ban, azumtar mafi yawan kwanakin Sha'ban. An Aisha ta qalat: ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam istakmala siyama shahrin qattu illa shahr Ramadan, wa ma ra'aytu fi shahrin akthara minhu siyaman fi Sha'ban. Wannan hadisin Bukhari da Muslim. Daga Aisha ce ban taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cika wani wata yana azumi, a ce ga wani wata manzon Allah ya yi shi gaba ɗaya yana azumi ba, sai Ramadan. Ramadan ne kawai yake yin 29 ko ya 30. Manzon Allah ya ce, Aisha ta ce kuma, wa ma ra'aituhu fi shahrin akthara minhu siyaman, ban taba ganin shi yana azumtar wani yawa wani wata yayi mafi yawa a ciki ba kamar Sha'ban. Kaga Shaw'a Muharram ana so ka azumci mafi yawan kwanakinsa kamar 16, kaga mafi yawa ne. Shi kuma Sha'ban watan da manzo Allah ya fi yawan azumta kenan, ya fi azumta kwanakinsa, kaga nan zai fara daga 17 zuwa sama. Haka ake so ka azumce shi. Sannan abu na ƙarshe, al-ithnain wal khamis, azumin Litinin da Alhamis. An Usama ibn Zaid qala inna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam kana yasumu yawm al-ithnain wal khamis, wa su'ila an dhalika fa qala inna a'mal al-ibadi tu'radu yawm al-ithnain wal khamis. Usama dan Zaid yake cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana azumtar ranar Litinin da Alhamis. Sai aka tambaye shi me yasa? Manzo Allah sai ce inna a'malal ibadi, lalle ayyukan bayi, tuqradu yawmal ithnain wal khamis, ana bujirar da su gaban Allah ranar Litinin da ranar Alhamis. Manzo Allah sai sallama sai yake so ya zanto cewa a lokacin da za a bijirar da aikin sa akwai azumi a ciki, akwai azumi a ciki, kamar yadda yake cikin Sunan Abi Dawud. To ina ji a nan za mu takaita. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.